Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin kuwa ta haka ne kaɗai za.
Alhamdulillahi, nasarori na ta ƙara tabbata ga sojojin ƙasar ta Najeriya ƙarƙashin jagorancin Janar Christopher Musa da kuma dai wasu kalar wato dai DPO na jihohin Najeriya, Kano, Katsina, Jigawa, Kebbi da Sokoto, musamman ma na jihar Kano, ASP Abdullahi Kiyawa. Masu saurare, bari mu fara da al'amuran jihar Kano, yadda masu saurare aka kama wani kalar wato dai fa ƙasar gumin ɗan wani kalar ƙasar gumin ɗan daba, wanda masu saurare aka bayyana cewa tabbas fa shi laƙabin da ake masa inda kawai ka shi kwanansa kawai ka mutu, ya saka ake masa laƙabi da Azra'ilu. Masu saurare, a halin yanzu dai ya riga ya shiga hannun jami'an tsaron ƙasar, jami'an dai na jihar Kano. Masu saurare, sai kuma dai wato dai al'amarin dai uwa uba jihar nan dai ta Zamfara, yayin da masu saurare a jihar Zamfara dai wato dai sojojin ƙasar dai ta Najeriya sun samu gagarumin nasarar kama wasu kalar wato dai 'yan ta'adda kimanin guda 10, tare kuma da 'yan fashi guda takwas, tare kuma da wato dai kidnapping su ma kimanin kusan guda 10 a jihar dai ta Zamfara. Masu saurare, su ku gyara zama tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo namu don ku ji rahoton namu har ƙarshe. Masu saurare, amma kamar nan za mu so idan har ya kasance wannan shine bakin zuwan ku na farko dai ta shi ta labarai, da ku yi subscribing tare da mana alamar ƙarar sanarwa fa kamar haka. A dai ci gaban rahotannin. Masu saurare, a cikin abubuwan da ake ta fafatawa tsakanin sojojin ƙasar na Najeriya da 'yan ta'adda dai a jihar nan ta Zamfara, Sabon Birni, wadda masu saurare BBC wato ta suka bayyana mana cewar tabbas a kwanakin baya an shafe kusan kimanin kwana 4 ana fafatawa. Masu saurare, kawo kuma yanzu fa an kai kusan sati ɗaya kenan don abin kenan. Masu saurare, idan fa har lissafin ya tafi daidai, ana ta fafatawa da 'yan ta'adda da kuma sojoji, yayin da tabbas masu saurare rahotanni dai fa suka yayin da dai masu saurare rahotanni dai fa suka bayyana mana cewa tabbas wato dai masu saurare a halin yanzu a daidai wannan lokaci, masu saurare, al'amari ne wato dai mai matuƙar mugun tasiri tsakanin wato dai sojojin na Najeriya da kuma dai 'yan ta'adda. Don tabbas masu saurare an bayyana cewa 'yan bindigan sun fara yin hijira daga wato dai cikin gidajen nasu, suna bari suna wato dai fa guduwa cikin daji, tare kuma da barin ma duka garin, domin tabbas masu saurare su samu su sha da rayuwarsu, su tsira da rayuwarsu. Amma masu saurare, har a halin yanzu fa ba a kamo wato dai kwaskan ba, wato dai mugun wato dai Bello Turji Kacalla. Don tabbas masu saurare a yanzu fa shi ake so a ga cewa an kama, an kawo shi gaban Ministry of Defense, wato dai Badaru Abubakar. To Allah sa ya kama su, Allah kyauta. Al'amarin kuma fa abin da ya wakana jihar Kano, wanda jami'an tsaro na 'yan sanda, Janar SP Abdul wato dai Janar SP Abdullahi Kiyawa da fa suka samu nasarar cafke Azra'ilu, wanda masu saurare a taɓa jihar Kano ake mai laƙabi Azra'ilu, sakamakon yadda masu saurare fa yake kashe rai kamar kiyashi. A halin yanzu dai ya riga ya shiga hannun jami'an tsaro na wato da jihar nan ta Kano, ASP Abdullahi Kiyawa. Ya tabbata masu saurare a halin yanzu ya can ana masa tambayoyi da yawa domin tabbas masu saurare a samu a kawo wato dai ƙarshen al'amarin yadda wato dai yayi 'yan ta'adda a Najeriya suka fara mana yawa. Sannan kuma masu saurare, kusan nan dai fa haka zalika dai an ƙara kama wasu kalar gungun 'yan ta'adda tare kuma da 'yan fashi da kuma dai fa 'yan kidnapping kimanin guda 18 da kuma dai uku. Tabbas masu saurare, a jihar nan da ta Zamfara yanzu muke samun rahotanni. To masu saurare, Allah ya sa fa wato dai a cikin kama su. Masu saurare, duka kan maka ƙarshen labaran namu kenan ne, sai mu tara a cikin labaran namu na jama'a don kai kwasu labaran. Masu saurare, mutan lafiya, samun cikin imani, amin summa amin.